حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammacin Lahadi 11 ga watan Rabi'in al'awwal a shekara ta 1435 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 12 ga watan 1 a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. A ci gaba da karatunmu na littafin Muktasar Manhaji Sunan Nabawiyya, za mu tashi yau darasinmu na 67. A kuma makon da ya gabata dama mun tsaya ne a tsakiyar maganar da Ibn Taymiyya ke naƙasha Ibn al-Mutahhar al-Hilli akan matsalar ƙiyasi da shi tun daga farkon fasali. Ma'ana dama a fasali ne da ya ƙulla don mai da martani akan da'awar da shi Ibn al-Mutahhar al-Hilli yayi akan abin da ya shafi kiyasi da kuma mazhabobi guda huɗu a na fiqihu. To ya fara magana akan kiyasin, cewa da yayi shi dan Shi'an cewa ahli sunna duk gaba ɗayansu ba wanda ya saba, duk suna amfani da kiyasi. Su kuwa wannan ya saba wa abin da aka sani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, kuma babu wanda ya fara kiyasi sai Iblis, kamar yadda shi yake faɗi. Shi ne fara na ƙashashe yana tattaunawa da shi a kalma kalma. Ya nuna masa dai na farko maganar cewa dukkan ahlus sunna suna tafiya ko ƙaulinsu shine sun yarda da kiyasi, ya ce ba haka ba ne. Ya kawo waɗanda suka saba kamar Mu'tazilawa da kuma ahlul zahir su Dawud ibn Ali da Ibn Hazmin da kuma har wasu malaman hadithi da wasu daga cikin ma'abuta tasawuf, di ya kawo cewa waɗannan duk daga cikin ahlus sunna da ma'anarta amma a duk wanda ba ɗan Shi'a ba, to waɗannan ba su yarda da ra'ayin ƙiyasi ba. Sannan kuma ya kawo dai ci gaba da tattaunawa da ba sai mun maimaita ta baki ɗaya ba. Za mu tashi inda yake cewa fa in qala, ya ce in suka ce, ko in shi kai wannan bawan Allah ya ce ha'ula'i tanaza'u, ai waɗannan da ka kawo, domin kafin nan ya kawo ya ce waɗannan masu cewa duk abin da wani imami ya faɗa to ana ɗaukar sa ne kamar annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yace wannan duk ba haka ba ne, domin wannan kamar faɗin wanda yake cewa ne duk abin da aka samu daga ahlul Madina to sahabbai ne suka faɗa, kuma abin da sahabbai suka faɗa daga annabi suka samu, ko maganar wanda yake cewa duk mutumin da duk abin da wani sahabi ya ambata a kuma a cikin matsalolin da kiyasi baya shiga ciki to bai faɗa ba ta hanyar istihadi, domin ba zai yiwu ya faɗi irin wannan maganar ba sai idan ya ji ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kenan, da kuma faɗin wanda yake cewa a faɗin mujtahidi ko ƙaulin shehi wani malami arifi, to duk abin da ya faɗa ilhami ne daga Allah, Allah ne masa kuma wahayi ne wanda wajibi a bi, kamar da sufaye suke gani. Ce wannan koda ba daidai ba ne, to amma dai ƙauli da ƙiyasi ya fi shi, ma'ana abin nan ya fi maganar Rafida da suke cewa duk abin da imami ya faɗa wato kamar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai ce fa in qala, in ya ce haula itanaza'u, ai waɗancan sun saba a cikin abin da suke karrarawa, qila sai ya ce sai a ce masa wa ulaika tanaza'u, su ma waɗannan ɗin da ka faɗa su ma sun saba, babu wani abu tabbatacce. Musamman ma an ɗora waɗannan matsaloli ne akan da'awa, don duk harkar maganar Shi'a da aƙidun magana ce ta da'awa, aƙida ce mutum ya ƙirƙiro ya ce haka take, ba saboda akwai dalilin cewa haka ɗin take ba, duka da'awa ne. Sai ce fala yumkinu an tadda'a ko an tudda'a da'awa batila illa amkana mu'aradatuhum bimithliha. Ba zai yiwu mutum ya da'awar wata da'awa wadda take ba daidai ba, ma'ana ya ce abu kaza haka yake alhali ba haka yake ba, sai face za ka samu wanda zai iya kawo masa mu'arada. Mu'arada shine in ka biyo ta wani wuri ka kafa dalili a biyo maka ta irin wannan a nuna kishiyar abin, shine ma'anar mu'arada. Sai ce bi mithliha, da kwatankwacinta, Aw bi khairin minha, ko ma da abin da ya fita. Sai ce wala yaquluna haqqan illa kana fi ahli sunnati wal jama'a man yaqulu mithla dhalika. Wannan mun wuce shi a baya. Yace ba za ka samu Shi'a suna faɗin wani ƙauli ba, su fito da wani ra'ayi, sai face ka samu ahli sunna, a cikin ahli sunna ko ba duka ba, akwai wanda yake yaqulu bi hadha haqq. Wannan mun karanta a baya cewa Shi'a la yanfariduna bi haqqin duna ghairihim min almuslimin. Ba zai yi ka samu wata gaskiya a ce babu ita a wani wuri sai a gun masu Shi'a ba. Yace tabbas ba zai yiwu ba. In dai abin da ake nufi da gaskiya shine abin da ya dace da Alƙur'ani, ya dace da maganganu da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko taqririn sa, to in dai wannan shine gaskiya kuma shi din ne gaskiya, to in an same shi a gurin Shi'a, to dole ne ka samu wannan akwai shi a wurin wani wanda ba Shi'a ba daga cikin ahlus sunna. Ma'ana ba zai yiwu a ce sun yi infiradi da faɗin wani abu, wata gaskiya wadda duk duniya ba wanda ya faɗa ba sai su. Kun dai gane wannan, mun yi a baya ba sau ɗaya ba. Yace wala yaquluna haqqan illa kana fi ahli sunnati wal jama'ati man yaqulu mithla dhalik al haqq, kwatankwacin wannan gaskiyar, aw ma huwa khairun minhu, ko ma abin da yafi wannan zaka samu mai faɗi. Yace fa innal bid'ata ma'a sunna, domin ko ita bid'a tare da sunna, ma'ana in ka kwatanta bid'a da sunna, kal kufri ma'al iman, yadda alaƙar bid'a da sunna take, to haka alaƙar ka, yadda kai alaƙar kafirci da imani take, to haka alaƙar bid'a take da sunna. Ma'ana naƙidai ne, wannan yayi gabas ne, wannan yayi yamma, haka suke. Kuma idan har za a sami wata gaskiya a gurin wani mai bid'a, to sai ka samu cewa akwai ta a gurin ahlus sunna inda gaskiya ce. Kamar yadda babu wani mai wani addini da zai zo da wani abu alheri ne, a ce wannan alheri ne zai amfani ga rayuwar ɗan adam, ka samu babu shi a musulunci. Duk wani alheri da wani addini ya zo da shi, to sai ka samu musulunci ya zo da shi. To haka duk wata bid'a, in ka samu wani abun alheri na daidai wanda ya dace da faɗin Allah da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ka samu cewa a cikin ahlus sunna akwai mai faɗin wannan. Ba za a ce su wani mai bid'a tafarrada bi shay'in min alhaqi ba, babu wannan. Shine abin da yake nufi. To sai ce wa qad qala ta'ala, Allah maɗaukaki ko dama ya ce wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ba za su zo maka da wani misali ba, da wani kwatance, sai face mun zo maka da gaskiya. Kaga wancan ma kwatance ne, abin ko da zai zo daga Allah da manzo Allah sallallahu alaihi menene sunansa? Gaskiya. Wa ahsana tafsiran, da kuma ma tafsiri da bayani wanda yake yafi abin da su za su kawo. Al-thalithu, matsala ta uku, ko in ce fuska ta uku ta mai da martani akan wannan da'awa ta cewa ahlus sunna wai sun kirkiro. Ai mun san abin da ya faɗa a baya, cewa yanzu mun gama da maganar kiyasi, cewa ahlus sunna dukkaninsu suna tafiya zuwa ga kiyasi. Ibn Taymiyyah ce masa ba haka ba ne. Wal akhdhu bir ra'yi, ya ce fa adkhalu fi dinillahi ma laysa minhu wa harrafu ahkam shari'a. Ya faɗi wannan. To yanzu zai zo inda zai masa martani akan wannan. Sai ce a thalithu, mas'ala ta uku, an yi qala, abin da za a ce masa shine alladhina adkhalu fi dinillahi ma laysa minhu wa harrafu ahkam ash-shari'ati laysu fi ta'ifatin akthara minhum fi rafida. Waɗanda suka shigar da abin da baya cikin addini suka sa shi a cikin addini, suka jirkita hukunce-hukuncen shari'a, ba a samun su a wata ƙungiya da adadi mai yawa fiye da yadda ake samun su a cikin 'yan Shi'a. Kun gane wannan? Ma'ana babu ƙungiyar da a musulmi da suke kallon gabas su ce Allahu Akbar, babu ƙungiyar da ake samun masu jirkita addinin Allah a cikinta irin masu Shi'a. Fa innahum, domin kuwa su, adkhalu fi dinillahi min al-kadhibi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma lam yakdhibhu ghayruhum. Domin ku sun shigar a cikin addinin Allah abin da suka shigar na ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin abin da ba a taɓa samun wata ƙungiya da ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya ba irin wannan. Waraddu min as-sidqi, kuma sun yi watsi da gaskiyar da ta zo musu, suka yi kullaliyo da ita, ma lam yaruddahu ghayruhum, irin yadda baka samu wata ƙungiya da take watsi da gaskiya ba irin su. Kuma dama wannan mun yi magana a baya, daga cikin ta'adar abin da mana Ibn Taymiyyah ya ambata mana na waɗannan mutane shine a ƙaryata gaskiya da kuma gaskata ƙarya. Duk yadda gaskiya ta bayyana ƙuru-ƙuru, Bi nasa'atiha, ta yi gare-gare da ita da kyanta, mai shi zai ce maka ƙarya ce. Menene gaskiyar da tafi kowace gaskiya? Maganar Allah, Ƙur'ani. To wurare da yawa zai ce a wannan ba haka yake ba, sai kawo wani lafazin daban ya ce gashi yadda yake, sahabbai ne suka canza. Kuma a samu ƙarya gundumemiya a faɗe ta yadda duk mai hankali zai wahala yadda da ita, sai buɗe baki ce wallahi gaskiya ce, har ya rantse maka. To banda wannan, a cikin al'umma masu kabbara su kalli alƙibla, babu masu irin wannan ta'adar da yawa irin yadda ake samun su a irin wato Rafida. Yace wa harrafu alqur'ana, sun jirkita alqur'ani tahrifan lam yuharrifhu ahadun ghayruhum, irin jirkitawar da babu wani ɗan adam da ya taɓa canza alƙur'ani ya juya shi ya ce ba haka aka saukar da shi ba irin waɗannan mutane. Mithl qawlihim, misalin faɗin da suke cewa inna qawlahu ta'ala, faɗin Allah subhanahu ta'ala da yake cewa inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Mun yi darasi na musamman akan wannan ba sau ɗaya ba. Faɗin su da suke cewa wannan aya nazalat fi aliyin, wai an saukar da ita ne dangane da Ali radiyallahu ta'ala an lamma tasaddaqa bi khatamihi fi salah, yayin da ya ba da sadakar zobansa a lokacin yana cikin sallah, ya yi ruku'u ya zara zobe, mai bara ya zo yana cikin sallar ya cire zoben ya miƙa masa. Suka ce wannan ayar an saukar da ita ne wato akan haka ake magana, tare da cewa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani bai ishara zuwa ga wannan ba. Kun ga wannan menene? Tahrifin ma'anar Alƙur'ani. Wannan ya fara ba da misali ne da at-tahrif li ma'ani al-Qur'an, akwai kuma at-tahrif bi alfazil Qur'an, zai zo da misalansa za mu ji. Sai ce wa qaulihi ta'ala, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa marajal bahraini, Allah ya gauraya tekun guda biyu, da mai ruwan daɗi da mai ruwan zartsi, shine ma'anan wannan teku guda biyu Allah ya gauraya su. Bainahuma barzakhun la yabghiyani. To sai wannan bai kawo ma wannan ba, yace Ibn Taymiyyah yake cewa a wannan wurin sun ce abin da ake nufi da al-bahrainin nan, marajal bahraini, suka ce Aliyu wa Fatima. In ba ku manta ba, kwanaki da muke magana akan tuhumar da suke wa Ibn Taymiyyah cewa ya musu ƙarya, yana faɗin abin da ba su faɗa ba a littafansu, sai suka kawo misali da wannan cewa ya ce suna yin tafsiri irin na batiniya. Har muka zo da tafsirin Qummi muka karanta daga cikinsa cewa wannan abin da ya ambata ɗin haka yake. To nan ne yau ne muka zo kan wannan magana tasa inda suka tuhume shi ɗin, gashi inda take. A sannan da faɗin su da faɗin Allah madauki da ke cewa ya khuruju minhum al-lu'lu'u wal marjan, da lu'lu'u da marjan suna fitowa minhuma daga wannan tekun guda biyu. Tunda an fassara tekun shine Aliyu da Fatima, to menene zai zama lu'lu'u da marjan din? Suka ce Al-Hasan wal Husain, shine Hasan da Husain. Wannan dai yana nan a cikin littafansu a rubuce, kuma dama na zo da wasu ba dan komai ba saboda duk da zai ci mana lokaci, amma dan kore tuhuma daga Ibn Taymiyyah cewa ya nemi musu ƙarya, domin ya faɗi wannan magana a gaba inda yake cewa wa kullu hadha wa amsalihi wajadtuhu fi kutubihim. Dukkan wannan abin da na gaya muku da makamancinsa na same shi ne a cikin littafansu. Kaga ashe ba magana ƙarya ba ce, kuma harkar Shi'a ba ta buƙatar kai mata ƙarya. Na sha gaya mana wannan yana cikin ƙa'idoji da ya kamata duk mai musulunci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sani. Babu buƙatar dan ka ciyar da sunna gaba ka ce za ka yi wa Shi'a ƙarya, ba buƙatar wannan. Addinin Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake cikin Alƙur'ani garai yake, hakanan addinin Allah wanda ke cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Qur'ani da sunnan nan baki ɗaya garai yake, baka buƙatar wajen yaɗa shi sai ka yi wa wani ƙarya. Ƙarya haramun ce, mu haramun ne a kanmu mai waɗan shi a ƙarya mu ce ya faɗi abin da bai faɗa ba, haramun ne. Mu kuma haramun ne mu yaɗa addini da ƙarya. Duk da cewa su a gunsu ya halatta, yana daga cikin abubuwan da malamansu suka halatta musu, ibhatuhum, haka suke ba da umarni, ku yi musu buhtu, Ku faɗi abin da ma ba a yi ba ku ce sun yi. Shi yasa za su ga duk irin waɗannan maganganu a littafansu suna da yawan da ba za ka iya lissafa su ba. Daga cikin abin da zai nuna mana waɗannan irin maganganu, kamar da duk da dai ina jin mun ambata wannan daga cikin, kafin mu zo kan fi imamin mubin da suka faɗi, yana nan shi ma ko wannan ma bai zo ba, na la'in ashrakta. Yau ba ni Biharul Anwar. A cikin Biharul Anwar sai mun gaji ma, maganganun a ciki suna da yawa, sai mai haƙuri. Yauwa, ga inda ya fara kawowa wannan magana ta lu'ulu wal marjan. Wancan karan mun ɗauko ta daga Alƙummi ne mun karanta ko, duk da shi ne ya fi a daɗewa fiye da wannan, amma tun da wannan ɗin ma yana naɗowa ne ko yana ɗaukowa ne daga wasu littafai ɗin. A nan ya ciro daga cikin wani littafi na mai suna Kanzul Fawaid. Wannan juzu'i na 24 ne na Biharul Anwar na Muhammad Baqir Al-Majlisi, a shafi na 97 daidai. Ya yi babi, ga babin ya sa masa suna annahum alaihimus salam albahru wal lu'lu'u wal marjan, cewa a imma ɗinnan waɗannan imamai su ne tekun, su ne lu'lu'un, su ne murjani. Babin sunansa kenan. Akwai abubuwan da na sha gaya mana cewa in kana tattaunawa da masu wannan fikirar ko addini na Shi'a, da yawa in sun samu wanda bai san harkar Shi'a ba, suna ruɗa shi da wani abu. In ka kawo magana ko riwaya, ai gashi an ce kaza a littafinku, sai su ce wannan ai bai inganta ba, mu ba mu ce muku komai a littafanmu ya inganta ba, ku ne kuke da Bukhari da Muslim kuka ce komai a ciki ingantacce ne. Tare da cewa su ma suna da wannan alkutubul arba'a din da suka ce wajibi ne, wajibi ne aiki da su. Kuma sun ce Alkafi an ɗauke shi ma an kai shi gun Imam Ja'far Sadiq. Gafa tsakanin mai Kafi da Ja'far Sadiq shekara 180 ne, amma sun ce lokacin da ya rubuta Alkafi an ɗauke shi an nuna masa, ya karanta ya ce haza kafin li shi'atina, ma'ana wannan ya isa shi'a mu. Wasu ce Ja'far Sadiq ne ko kuma Imamu Zaman, shi wato Muhammad ibn al-Hasan al-Askari. To abinda za ka faɗa shi ne, mu maganar da muke yi aƙidar muke faɗa, ba riwayoyin ba. Yanzu idan ka tambayi mutum menene aƙidar al-Imamul Bukhari a cikin sahihinsa, me zai ce maka? Ya ce ka je ka duba tarajim ɗin Bukhari. Ma'ana ai yana cewa babun fi kaza da kaza, ko? Shi yasa malamai suke cewa fiqhul Bukhari fi tabwibihi ko fi tarajimihi. Fiqhun al-Imam al-Bukhari yana nan, kana so ka san me Imam al-Bukhari ya tafi zuwa gare shi na ra'ayi akan wata mas'ala, to ka karanta babin. In akwai saɓani zai kawo shi ko da sigar tambaya. In ko jazmi yayi dama zai ce maka babin kaza shine kaza. Kun gane wannan? To kamar haka ne a nan. Kun ga yanzu ai shi Majalisi me yace? Babi yayi cewa imamai su ne teku, su ne lu'ulu'u, su ne murjani, tun kafin ya kawo riwaya. Kaga wannan ko bai kawo riwaya ba aqidarsa ce, shi ya yarda da wannan. Don haka kar ya bata maka lokaci cewa ai mu littafan mu ba ingantattu bane, ku ne kuka ce komai ingantacce ne, zai bata ma lokaci ne. Me yake cewa a wannan riwaya? Ya ce wai daga wani Muhammad ibn al-Abbas an Muhammad ibn Ahmad an Mahfuz ibn Bishr an ibn Shimr an Jabirin an Abi Abdullahi. Abi Abdullahi ana nufin Ja'far Sadiq. To Jabir ɗin nan ana nufin wa? Al-Ju'fi, makaryaci ne kuma a gun malaman hadisi, shine Jabir ibn Yazid al-Ju'fi. Yace fi qawlihi azza wa jalla, dangane da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, marajal bahrain yaltaqiyani, qala, wai Ja'far Sadiq ya ce Aliyun wa Fatima su ne wannan bahrani ɗin, bainahuma barzakhun la yabghiyani, tsakaninsu akwai barzakh, akwai wani abu da wani shamaki da aka sa, shine barzakh. La yabghiyani, ɗaya baya shiga cikin ɗayan, baya zalunta ɗaya. Su haka fa suka fassara, ɗaya baya zalunta ɗaya, domin asali abin da ake nufi ɗaya baya shiga ɗaya. Kako wannan kuma dangane da Ali da Fatima wannan ƙarya ce, tunda suna tare da juna.
Qala, sai ce ai la yabghi Aliyun ala Fatimata, ma'ana Ali baya zaluntar Fatima, wala tabghi Fatimatu ala Aliyin, haka nan Fatima ita ma ba ta zalunci akan Ali. Yakhruju minhum al-lu'lu'u wal marjan, lu'lu'u da marjan suna fitowa daga cikin su. Sai ce al-Hasan wal Husain. Ga su, kun ga wani maganar haka take ko ba haka take ba? To mun ba ƙarya anan. Sannan ya kawo wannan faɗin wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, shi ma sun ce me? Ali ibn Abi Talib shi ake nufi da imamin mubin. Shi ma wannan gashi a cikin wannan littafi na tafsirin Al-Qummi da ya kawo a tafsirin Suratu Yasin. A Suratu Yasin, wannan juzu'i na biyu ne na wannan, za mu sake dawo juzu'i na biyu kenan ko? Dama guda biyu ne, ga sunan duka, da na ɗaya da na biyu. A Suratu Yasin, dama wancan aya a cikin Suratu Yasin take, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a gashi nan yace qala Ali ibn Ibrahim, Ali ibn Ibrahim al-Qummi kenan, shi mai littafin, fi qawlihi, a faɗin Allah madauki da yake cewa wa sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, ila qawlihi wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, sai yace ai fi kitabin mubin. Wannan daidai ne, wa huwa muhkamun. Sai amma sai ce wa zakara ibn Abbas, wai Ibn Abbas ya ambata an amirul mu'minin, daga amirul mu'minin. Waye amirul mu'minin? Ali ibn Abi Talib. Yawwa, shi suke nufi annahu qala, ya ce ana wallahi al-imamul mubin, ni na rantse da Allah ni ne wannan al-imamul mubin ne. Kun san me ya kai su zuwa ga wannan ayar? Saboda akwai lafazin imam a ciki. Shikenan, ba wai maganar saboda a ainihin Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake so ya magana kenan akan wannan ba. Wannan dai kar ya ci mana lokaci da yawa, ko waɗanne waɗannan abubuwa duk suna nan a cikin abubuwan kamar da suka ambace su, babu kuma buƙatar ƙarya kamar da na ambata. To haka ne yake cewa inna Allah astafa, Allah maɗauki faɗinsa da yake cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana, suka ce hum alu Abi Talib, wasmu Abi Talib Imran. Wai abin da ake nufi da Ali Imran shine alu Abi Talib, wai shi Abu Talib dama sunansa Imran. Ku duba wannan irin abu, wato dole sai an cusa abin da duk ake so sai an faɗe shi a cikin Alkur'ani. Wannan yana cikin Al'amali na Al-Mufid da kuma tafsirin Ayyashi, ba da shi da na zo da shi. Haka nan yana cikin at-tafsir safi na Al-Faid al-Kashani a juz'i na 2 shafi na 324. Haka nan a Mustadrak al-Wasa'il na Al-Mirza An-Nuri At-Tabrasi a juz'i na 11 shafi na 63. Amma shi wannan Alƙummi a wannan wurin Ali Imran ɗin ya kawo wani abun ma da ƙari akan wannan, yana cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Sai ce falafzul ayati wa ma'anahu khas, lafazin wannan aya da ma'anarta to khas ne, ma'ana wasu mutane ke bantattu ake nufi. Sai ce wa inna ma faddalahum ala alimi zamanihim, su waɗancan an fifita su akan wato alami zamanihim, duniyar zamaninsu, mutanen zamaninsu. Wa qala al-alim alaihi salatu wassalam, masani alaihi salatu wassalam yana ɗaya daga cikin imamai, ya ce wa alu Imrana, wai yadda aka ruwaito yadda ayat take a cikin Alqur'ani asali, ku ji wannan maganar. Malam kawo abin ɗaukaka nan, ƙyale mutane. Yace wa ala Imrana wa ala Muhammadin alal alamin. Wai asalin ayar haka take a cikin Alqur'ani, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Ai haka take a Qur'ani ko? To shi ya ce yadda take shine wa ala Imrana, to akwai ƙari, wa ala Muhammadin alal alamin. Wai fa asqatu ala Muhammadin min alkitabi, fa asqatu, sai suka cire gidan, wato wannan ala Muhammadin din sai suka cire. Zuwa suka cire sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai tuhuma ce ga sahabbai cewa wannan Qur'anin da ke hannunmu fa ba shine wanda Allah ya saukar ba.
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ciccire, sun ƙara, sun daɗa akan waɗannan al'amura. Ko wannan ya isa tuhuma gaba ba ga sahabbai ba, ga wanda ya saukar da Alƙur'ani ya ce zai kare shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Yanzu a ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala wajen tsare ƙur'aninsa, suka keta haddinsa, suka canza, suka ƙara, suka rage abin da suke so. Haka wannan bai kamata ka tuhumi ƙarfin Allah da kuma cika alkawarinsa akan wannan abu ka zo ka kawo wannan magana ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙe. Za mu dawo da kuma inda yake cewa wai Allah subhanahu wa ta'ala ce faqatilu a'immatal kufri, faqatilu a'immatal kufri, suka ce Talha wa Zubair, ku yaƙi shugabannin kafirai, suka ce Talha wa Zubair. Wannan shi ma na cikin Al'amali na Al-Mufid da tafsirul Ayyashi da tafsirin Faid Al-Kashani, wato As-Safi, duk sun kawo wannan. Da kuma ya ce wa shajaratul mal'unata fil Qur'an, shi ma suka ce hum Banu Umayya, wanda ke cikin suratul Isra'i. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa wa shajaratul mal'unata fil Qur'an, suka ce abin da ake nufi su ne Banu Umayya. Duk wannan shi ma yana cikin littafin As-Siratul Mustaqim na Yunus al-Amili da kuma Biharul Anwar, wannan a juz'i na 9 shafi na 119. Da kuma faɗin Allah maɗauki da ke cewa inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, shi ma suka ce Aisha, baqara ɗin nan wai Aisha, Allah ya umarce ku ku yanka abin nan saniya, to saniyan nan ita ce Aisha. Wannan kuma a cikin Kulaini, wato Alkafi, juz'i na 1 427. Da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ke cewa, wannan ban samu su da gaggawa ba ne, saboda gaggawa na bincika ya ɗau lokaci, amma wasu kuma littafan babu, ba dan haka ba duk za a zo da su. Da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ke cewa la in ashrakta la yahbatanna amaluka, ai mun ji wannan shi ma ko Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin suratul Zumar, suka ce la in ashrakta baina Abi Bakrin wa Aliyin fil wilayati, in kai shirka, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ake gayawa, in har kai shirka tsakanin Abubakar da Ali a wajen shugabanci, bayan an gaya maka Ali za ka baiwa sai ka je ka baiwa Abubakar, to duk aikinka zai ɓaci. Wai haka Allah ya gaya wa manzan Allah, ya gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan duk da ba iya wannan ne ya kawo shi ba, akwai shi cikin nan Biharul Anwar din, inda ya kawo shi a wani, duk da dai ina jin namanta inda alamar take. A na dai gan shi ɗazu, garin rattaba da jeranta takardun shine ya rikice. Ya ce wa kullu hadha wa amsalihi, duk wannan abin da na gaya maka da makamancinsa, wajadtuhu fi kutubihim, na same shi a cikin littafansu. Thumma min hadha dakhalat al-ismailiyyatu wan nusairiyyatu fi ta'wil al-wajibati wal muharramat. Ta wannan ƙofa ne 'yan Ismailiya da 'yan Nusairiya, mun san wannan ƙungiyoyi, mun yi magana a kansu, Ismailiya da kuma Nusairiya. Suwa Ismailiya, suwa Nusairiya? Ku nake tambaya. Sab'iyya, masu imani da imamai bakwai, shine suka tsaya akan Ismail ibn Ja'far ko ɗansa Muhammad ibn Ismail ibn Ja'far. 'Yan Nusairiya kuma su ne masu da'awar uluhiyar Ali radiyallahu ta'ala anhu, cewa ubangiji ne, Allah ne shi, su ne 'yan Nusairiya. To waɗannan mutane sun yi taharifin abubuwa da yawa a cikin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka canza ta, suka kawo wasu abubuwa daban, a suka yi ta'awilin hatta sallah da azumi da zakka. Wannan abun kuma nasu ya samu wuri har ya shigo cikin su kansu waɗanda ba 'yan Ismailiyan ba, ba Nusairiya ba a cikin shi, har 'yan Ithnai Ashariyan sun ɗauko waɗannan riwayoyin, kamar yadda Majalisi yake faɗi a nan wannan wuri dangane da abin da ya shafi babi ma yayi sallah da azumi da zakka, duk abin da ake da su shine imamai. Kuma su wannan 'yan Ismailiyan da ma haka suna faɗin wannan magana, za su ce ba buƙatar ka je ma ka ɓata lokaci ka tafi haji, ziyarar kabarin imami shine haji. Shi yasa kun ga suna da ƙaulin cewa duk wanda ya ziyarci kabarin Husaini, ba wai a kowace rana ba fa, ranar Arfa, duba Sai da aka zaɓi ranar da tafi kowace, kuma wadda ba dama ka yi ta a wani wuri in ba a Maka ba. Sai ka ce ka bar arfar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bar arfar Allah, ka tafi kabarin Husaini ka je ka kai ziyara, to kana da haji 70,000. To can fa haji ɗaya za ka yi a can ko? Kaga idan ka kwatanta, yaushe za ka zo ka tafi Maka? Ai kaga dole ka fifita zuwa kabarin Husaini. To waɗannan abubuwan kaga waɗannan daga baya suka zo suka sa a cikin nasu. To amma dama can 'yan Ismailiya, Nusairiya, su da yake ba su ɓoye abubuwan nasu ba, sun fito ƙuru-ƙuru sun bayyana Ali ubangiji ne da makamantan waɗannan maganganu. Su sun yi ta'awilin har sallah da azumi dukka daina, kai zaman ka, tunani da addu'a. Addu'a kawai ita ce sallah. Ka yi addu'a, ka roƙi imami, ka ce imami wane kaza, shikenan ka gama sallar ka, ba buƙatar ka zo ka yi sallah sau 5 a rana. Su waɗannan ɗin su ne har yanzu suke yi. To yana cewa a wannan juz'i ne na 24, shafi na 286, yana faɗin babun annahum, cewa su al'a'imma su ne as-salatu waz-zakatu wal-hajju was-siyamu wa sa'iru ta'ati. Su imaman nan su ne azumi, su ne sallah, su ne azumi, su ne hajji, duk wata da'a ma imamai kawai ake nufi. Duk inda Allah ya ce wa aqimu sala, kawai imami yake nufi. To dan Allah, wane ne ya canza addinin Allah, ya canza addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shigo da abin da ba a ciki yake ba, in banda masu waɗannan rubuce-rubuce? Allah subhanahu ta'ala ya ƙara shiryar da mu. To mu je, sai ke cewa fahum a'immatu ta'wili, waɗannan su ne shugabanni a tawili da canza maganar Allah, allazi huwa tahriful kalimi an mawadi'i, wanda dama abin da ake nufi da ta'wili shine jirkita magana daga bigiranta, kalmomi a canza su daga asalin yadda suke, kuma a ce maka wai haka Allah din ya faɗa. Ku gane akwai bambanci tsakanin tawilin sauran 'yan bid'a da tawilin Shi'a fa. Su sauran 'yan bid'a za su ce maka wannan ayar kaza ake nufi. Yanzu misali, a mai maganar wannan faɗin Allah subhanahu ta'ala da yake cewa fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, cewa Allah mai farkon ayar yawa fa bi rahmatillahi ko fa bi rahmatin min Allah linta, ba wannan nake so ba. Qul bi fadlillahi, yawa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Akwai masu cewa wannan ayar ita ce hujjar yin maulidi ko? Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, kace da falalar Allah, da falalar Allah da rahamarsa, fa bi dhalika falyafrahu. To saboda wannan falyafrahu, su yi murna. Su ma abin da ya kawo su gun wannan ayar, saboda an ce falyafrahu shine suka zo gun wannan. Gashi an ce falyafrahu, sai suka zo suka kama ta, tunda Allah ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, shine mafi alheri fiye da abin da suke tattarawa. To abin da ya kai masu son maulidi zuwa ga wannan ayar shine saboda an ce falyafrahu, sai a ce to ai gashi nan an ce ai murna. Ai murna da me? Ai murna da rahamar Allah. Sai su ce kuma ai Allah ne ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine rahama ga talikai. To ashe kenan Annabi ake nufi da wannan rahamar, ashe ai farin ciki saboda zuwan manzon Allah daga Alqur'ani. Kun ga wannan mene? Tawili ne, tawili amma wani iri? Ba cewa suka yi haka Allah ya saukar da ayar ba, amma su waɗannan in suka yi tawilin sai su ce haka asalin ayar take, sahabbai ne suka ɓata ta. Ma'ana wadda take hannunku ɓatacciyar ce, su ta asalin tana hannunsu wadda aka rubuta wancan abin. Kun ga akwai bambanci tsakanin waɗancan da waɗannan, tare da cewa wancan ɗin ma ba daidai ba ne, tafsiri ne na bid'a. Domin in ka ce wannan fa bi zalika abin nan qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, bi rahmatihi sai ka fassara cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi, to sai ka tafi yalzamu kenan duk inda Allah ya ce rahama a Qur'ani to manzo Allah ake nufi. Rahama kuma an ambace ta da yawa, adadi mai yawa a cikin Alqur'ani, ba zai yiwu ko ina a ce rahaman nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi ba. Amma tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga talikai saboda Allah ya faɗa. Amma ba a nufin duk wata kalma ta rahama a cikin Alkur'ani ma'anarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da fatan kun gane. Kuma sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai fassara abin da ake nufi. In dai wannan umarni ne, tunda kun ga umarni ne, Allah sai ya falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sai nan kana buƙatar kai tambaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi da'a ga wannan umarnin ko bai da'a ba? Yayi. An ce falyafrahu, duk umarnin Allah wajibi ne. To wajibi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wannan murnar da falalar Allah da rahamar Allah. To wacce irin murnar yayi? Maulidi? To wannan ita ce tambayar da za ka yi. Kaga idan ya fassara mana da wannan irin fassarar, sai mu ce eh, shikenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara, ya aikata abu kaza, dole mu ma sai mu aikata. Da haka Qur'ani ba haka ake fahimtar sa ba, 'yan uwa musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu adalci. Yace wa man tadabbara ma indahum, duk wanda ya lura da abin da ke tare da waɗannan mutane, waje da fihi min al-kadhibi fil manqulati, zai samu ƙarya a cikin abubuwan da ake cirowa riwayoyi, wa takdhib bil haqqi minha, da kuma ƙaryata gaskiyar da ta zo a cikin riwayoyi, wa tahrifi li ma'aniha, da kuma jirkita ma'anoninta. Kun ga ba iya jirkita ma'ana ba, mun ga hatta jirkita lafazi, har jirkita lafazi. Wurare da yawa za su ce haka za nazalat, haka take. Ai mun karanta wannan a baya. Yauwa, cewa za su ce haka take, amma sahabbai ko wani lokacin ma a ce Usman ne ya jirkita, kamar da muka karanta a cikin Mir'atul Uqul a 'yan makonnin da suka gabata. Yace suna yin irin wannan abubuwa na ƙarya da ƙaryata abin da yake shine gaskiya, ma la yujadu fi sinfin minal musulmi, irin abin da ba za ka same shi a gun wani dangi daga cikin musulmi, wata ƙungiya ta musulmi. Duk duniya ba ƙungiyar musulmin da suke irin wannan abin da malaman Shi'a suke a littafan su, suna ambata canza Alƙur'ani da kuma ƙaryata abin da ya zo a cikinsa. Yace fahum qat'an, ya ce babu wata tantama, yanke, adkhalu fi dinillahi ma laysa minhu, sun shigar da abin da ba cikin addinin Allah cikin addinin Allah, akthara min kulli ahadin, fiye da kowane mutum a duniya, babu wanda ya yi wannan aiki irin su. Wa harrafu kitabahu, suka jirkita littafin Allah, lam yasil ghairuhum ila qurbin minhu, irin jirkitawa da suka yi wa littafin Allah babu wani ɗan adam da ya kai kusa da irin abin da suka aikata. Za ku ga duk inda aka ambaci wato wani abu, kamar za ka ɗauka cewa asalin saƙon nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inda kana karanta littafan Shi'a, za ka ce ba a aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da komai ba banda zancen imama. Duk alheri a Ƙur'ani to imamai ake nufi, duk sharri a Ƙur'ani to sahabbai ake nufi, da maƙiyan da waɗanda suka ɗauka su ne maƙiyan Ahlul Baiti. Yanzu ka duba wannan abin da na so in kawo ɗazu, yawa, la'in ashraktan nan a cikin juz'i na biyu za a same ta, ina jin ga ta nan. Yawwa, ita ce wadda ta lalube ɗazu ban samu ba, gashi inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a wala abin nan, wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Ai mun ji abin da suka ambata ko? To gashi nassi a cikin tafsirin Qummi yana faɗin cewa haddathana Ja'far ibn Ahmad, Ja'far ibn Ahmad wai ya bashi labari, an Abdul Karim ibn Abdurrahim, an Muhammad ibn Ali, an Muhammad ibn al-Fudail, an Abi Hamzata, an Abi Ja'far alaihi salam. Wai Abu Ja'far? Wane ne Abu Ja'far? Muhammad bin Ali al-Baqir. Yawwa. Kala, wai al-Baqir ya ce sa'altuhu an qaulillah, shi Abu Hamza yake cewa na tambaye shi an qaulillahi li nabiyihi, faɗin da Allah yake wa annabinsa da yake cewa la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Wallahi ai mun ji farkon ayat dama, an yi wahayi zuwa gare ka kamar yadda aka yi wahayi zuwa ga waɗanda suka zo gabaninka na annabawa, cewa me? Wallahi in har kai shirka da Allah subhanahu wa ta'ala a wajen bauta, to duk aikinka zai ɓaci. Wannan shine abin da Allah ke faɗi, domin shine ainihin asalin saƙon Allah da ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mutane. Magana ce ta tauhidi, magana ce ta abar shirka, a bautawa Allah shi kaɗai, a daina bautawa wani wanda ba Allah ba. To amma sunan sai ya ce a wala takunanna min al-khasirin, sai ce qala, ya ce tafsiruha, fassarar wannan aya shine la in amarta bi wilayati ahadin ma'a wilayati aliyin min ba'dika la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. In har kai umarni da ayi da'a ga wani waliyin Littafi ko? Ai mun gama fassarar mu. Da yake cewa tafsiruha, fassarar wannan aya wai in ji shi shine la in amarta bi wilayati ahadin ma'a wilayati Ali, in har kai umarni da wilaya, wilaya ana nufin me? Shugabanci da sarauta da khalifanci. In kai umarni da a ɗauki wani shugaba ba Ali ba a bayanka, to duk aikinka zai ɓaci. Wai wannan ne Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma shine ainihin abin da ake cewa taharifin alkalimi an mawadi'ihi a wal iyadu billahi. To mu ci gaba da maganar, za mu sake koma dai kan wannan maganar taharifin, ba mu kare ba, tana nan, domin aqida ce ƙuru-ƙuru suka ambata cewa ƙur'anin nan da ke hannunmu, ai muna ji ana faɗa ko, suna cewa ƙur'anin nan da ke hannun musulmi a ba shi ne na gaskiya ba. Na gaskiyar ba wanda ya rubuta shi sai Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala an, kuma ya miƙa shi zuwa ga a'imma. Wannan mun sha faɗa. Amma a rubuce-rubucen da suke a yanzu da suke ba mutane, za ka ji suna faɗa cewa ana yi mana ƙarya, wahabiyawa suna yi mana ƙarya, suna bin Ibn Taimiyya. Kuma kullum ina nana ta mana ku riƙa fahimtar wannan zancen, wannan dabarar kar ku bari ta kama ku. Suna maganar su kamar suna faɗa ne da makarantar Ibn Taimiyya da Ibn Abdul Wahab kamar sauran mutane, domin dabara ce da wayo don su jawo sauran mutane da su masu bin ɗariƙun sufaye zuwa ga gefen su, tunda dama sun san masu bin ɗariƙun sufaye suna da tasu da ta haɗa su da Ibn Taimiyya da su Ibn Abdul Wahab. Don haka sai su ce musu ai mu muna yaƙar wannan ne. Mutumin da ke ruguza Alƙur'ani ai har sufaye ya taɓa, ko ba haka ba ne? Don haka a daina yarda da wannan zancen. Zaka ji suna cewa ana mana ƙarya, ana cewa wai muna da wani ƙur'ani daban, har wani na cewa ya sa mota ko kuɗi mai yawa duk wanda ya kawo masa ƙur'anin da suke cewa sun yarda da shi. Ai ba a ce dama akwai shi ba, ƙarya ne. Su ma sun san ƙarya suke cewa akwai ƙur'anin, babu. Ƙur'anin nan ɗaya ne. Amma saboda aƙidar tasu su tabbatar da ita shine suka ƙirƙiro wannan tunanin cewa menene dalilin da yasa ba a faɗi wannan khalifancin na Ali da sunan Ali a cikin Alƙur'ani cewa shine khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam? An faɗi zakka, an faɗi sallah, an faɗi azumi, an faɗi farauta, farauta da zaka je kai dabba, ka yi farautar dabba ka zo ka ci a gida, an faɗa a cikin Alƙur'ani. Amma abinda saboda shi aka kafarta Abubakar, saboda shi aka kafarta Umar, saboda shi aka kafarta Uthman, babu shi a cikin Alƙur'ani. Kun fahimci wannan abin? Ba zai yiwu ba. Don haka tunanin cewa masu hankali masu ilimi za su ce ya za a yi wannan fundamental, wannan abun babba ginshikin addinin musulunci wanda mutane in ba su yarda da shi ba sun kafirta, za a ce kuma babu shi a Ƙur'ani. To dole ne su ƙirƙiro cewa a'a, ai akwai shi a Ƙur'ani, amma sahabbai ne tunda ba sa san Ali yayi, Abubakar suka dora, suka dora Umar bayansa, suka dora Uthman bayansa, to ba sa san haka, shi yasa suka bi duk inda aka faɗa a Ƙur'ani Ali, Ali da mutanensa aka ciccire wilaya, khilafa, duk suka zazzare suka cire, saboda ba sa san ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ake ga mutane ko ba haka ake faɗa? To babu ƙarya ta sahun farko a duniya irin wannan, saboda ita ce aka yi amfani da ita wajen rusa Alƙur'anin Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganar imama asalinta gaba ɗaya tatsuniya ce. Imama dai ta ahlul baiti, imama ta Ali da 'ya'yansa, babu ita, babu ita, ba alamanta la a Ƙur'ani la a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da suka kafa suna son hakan, sai suka shiga cikin Ƙur'anin suka karumo ayoyi wanda suke ganin za su yi musu amfani ta nan, kuma suka cancanza ma'anonin Alƙur'ani. Wannan abu malamansu sun faɗa cewa an canja Alƙur'ani. Kafin mu je kan abin da ya faɗa na gaba, alwajhur rabi, tunda nan ya tsaya, za mu ji ra'ayoyinsu ko maganganunsu akan abin da ya shafi wannan canza Alƙur'ani ɗin da abubuwan da suka yi a cikinsa. Amma kafin nan, yau daga cikin taharifin da suka yi, wannan ɗazu na so in kawo mana shi, kasancewa dai Ibn Taymiyya bai kawo ba, kuma na taɓa kawo mana shi a baya wani lokaci, faɗin Allah Maɗaukaki kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Ai mun ji wannan ko? Sun ce ai asalin yadda take kuntum khaira a'immatin ne. Gashi wai inna ma unzilat hadhihi al-ayatu ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi fil awsiya'i khassatan. Faqala, wai sai Allah ya ce antum khairu a'immatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Hakaza wallahi nazala biha Jibril. Ku duba gani da Allah, kawo wannan abin gaba ɗaya ko ya karanta shi.
Hadda wallahi, hakaza wallahi nazala biha Jibril, haka wallahi yadda kuka ji wannan, haka Jibril ya saukar da ita daga Allah subhanahu wataala zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ku haka ne, haka Allah ya saukar da ita, yanzu in ka duba Alqur'ani ita zaka samu? To me yasa, me ya faru? Dole ne a ɗauki tuhumar nan a ɗora wa sahabbai. Saka ce sahabban nan da suka tara Alqur'ani, to su ne suka canza wannan, suka cire, suka ce kuntum khaira ummatin. Shi yasa a wata riwaya ta gaba nan suka kawo cewa wai daga Abu Abdullahi ya ce kuntum khaira ummatin. Faqala Abu Abdullahi, sai Abu Abdullahi wa Ja'far Sadiq yake cewa khairu ummatin taqtuluna amiral mu'minin wal Hasan wal Husain bin Ali. Ku ne khairu ummatin din za ku je ku kashe Ali, ku kashe Hasan da Husaini? Ai ba zai yiwu a ce al'ummar da ta kashe Hasan da Husaini a ce ita ce khairu ummatin ba. Don haka yadda ayar take asali gashi sai kawo, sai ce ju'iltu fidaka. Yau faqala alqari, sai mai karanta abin yake cewa ju'iltu fidaka kaifa nazalat. To tunda ka ce ba haka take ba, yaya ta sauka wannan ayar? Kuna fahimta da ko? Faƙala sai ya ce nazalat, ga yadda ta sauka, antum khairu a'immatin ukhrijat lin-nasi ala tara madha Allah lahum. Baka ga yadda Allah maɗaukaki ya yabe su ba ne, ya ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ya za a yi waɗanda al'ummar da a cikin ta aka shi Ali, aka shi Hassan da Husaini, sannan a ce ita ce khairu ummatin? Wannan abun ƙarya ne, gashi a cikin littafansu. Don haka magana ce ta wato canza addinin Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya, course ɗin da direction ɗin da addinin Allah ya ɗauka yake tafiya a kai, a turo annabawa, annabawan nan su gaya wa al'umma a bauta wa Allah shi kaɗai, kada a yi shirka da shi wajen bauta da kowa. Aka canza wannan, aka ce imama, kuma aka makale da gidan Ahlul Baiti, aka yi musu ƙarya, wanda dukkansu wallahi tun daga Ali har zuwa na ƙarshe da aka sani ya rayu, babu wanda yake da wannan aƙidar, ba su yadda da ita ba. Amma waɗanda suka makale a gindin, musamman daga zamanin Bakir da Ja'far Sadiq, su abin nan Hishamani da Shaitanu Taq, wannan mutum uku su suka kirkiro waɗannan abubuwa suka liƙa waɗannan mutane. To nan saboda lokaci mai gaggawa mu je kan abin da na gaba. Daga cikin ra'ayoyin har yanzu akan abin da ya shafi tahriful Qur'an, Majalisi da ya zo sharhin wannan shine Mir'atul Uqul, mun sha zuwa da shi ko ba sau ɗaya ba, akan tahrifin Alqur'ani ya zo da wata riwaya, domin mun san wannan littafin asalinsa na sha gaya mana sharhi ne na Alkafi. Idan akwai wani abu a cikin Alkafi kana so ka kawo shi, to gwanda ka samu wannan sai ka kawo, saboda akwai nassin Alkafin gaba ɗaya sannan kuma da sharhinsa. Za ka ga yadda ake fahimtar littafin, a karkaɗa ko iya wancan a ce ba ka fahimce shi yadda mu muka fahimta ba. Nan da fahimtar malamansu, musamman a malamansu na ƙarshe da mafi yawan ra'ayoyin mazhabar akan ra'ayinsa aka ɗora shi, wannan Muhammad Bakir Majlisi da suke ce ma'allama, yana cewa daga Ali ibn al-Hakam, inji shi al-Kulaini, an Hisham ibn Salim. To kun gani, daga Hisham ibn Salim. Hisham ibn Salim ɗin shine aljawaliki, shine a duniya wanda ya fara cewa Allah jiki ne, mutum ne, Allah mutum ne. Haka wannan mutumin shi ya fara faɗin wannan. In kana karanta abin nan tauhidi a babin sifat, da Hisham ibn al-Hakam al-Jawaliqi, ay ibn Salim al-Jawaliqi da kuma Hisham ibn al-Hakam su ne manya-manyan malaman shi'an da aka fara jin magana a tashbihi a bakin su. Nan ake zuwa ana tuhumar makarantar Ibn Taymiyyah, su ne masu tashbihi da kamanta Allah da wani. Waɗannan su ne farkon wanda suka kamanta Allah da wani, suka ce Allah ma mutum ne, ba wai maganar yana da hannu ko yana da fuska ba. To wai isnadin akwai shi a ciki, an Abi Abdullahi, wai ya roto daga Abu Abdullahi Ja'far Sadiq alaihi salam, qala, ya ce innal qur'ana alladhi ja'a bihi Jibril, qur'anin da mala'ika Jibril ya zo da shi, ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 17,000 aya, ayoyinsa 17,000 ne. Ina mahaddata alqur'ani? Ina mahaddata alqur'ani? Kun yarda da wannan zancen? Ayoyin alqur'ani nawa ne? 6,200 da wani abu ko? Haka ne ko ya kuskure? 6,000 dai da wani abu ne. To nan gashi ya ce 17,000 ne. To shine sai wannan bawan Allah shi malam Majalisi da ya zo sharhi ya sauko ƙasa, kun gani ga nambar 28 ko hadithi na 28. Kafin in zo mu san mujalladin tukuna, mujalladi na nawa ne?
Na 12, sunan littafi Mir'atul Uqul, sharhin Alkafi, a shafi na 530 da, na'am, da 25 ne ko 35? Eh, da 25, 525. To hadisi na 28 a cikin Alkafin. To dama haka yake, sai ya sauko ƙasa, sai ya ce alhadithu thamin wal 20, hadisi na 28, ga sharhi a kansa. Yake cewa ga hukuncin muwaththaq. Me ma'anar muwaththaq? An amintar da shi, ma'ana hadisi ne da za a yi aiki da shi, a yi hujja da shi, kamar ka ce hadisi ne ingantacce. Don haka wannan maganar kenan ta inganta a gunsu. Ashe kenan ƙur'anin da suka yadda mala'ika Jibril ya zo da shi ba shi ne wannan a hannunmu ba. Kaga ba mu muka yi musu ƙarya ba kenan, su suka faɗi cewa aya 17,000 ne. Akwai wata riwaya dama dangane da Mushaf Fatima, wata ran za mu zo da shi ba da maganar da suka kawo a kansa, suna faɗin cewa ayoyinsa gashi, ayoyin Ƙur'anin da ke hannun Ali wanda shi kaɗai ya rubuta, ba wanda ya rubuta, 17,000 ne ayoyin, kuma walaysa fi qur'anikum hadha minhu shay. Wannan ƙur'anin naku babu komai da ke cikinsa wanda ya dace da abin da ke cikin wancan ƙur'ani. Kaga kenan wani abu ne daban. To sai yake cewa wannan dai hadisi ga matsayinsa, ya ce wa fi ba'dhin nusakhi, a wasu daga cikin nusakh, copies na wannan riwayar, an Hisham ibn Salim mawdi' Harun ibn Muslim, fal khabaru sahihun. To ya ƙara nanatawa ya ce wannan dai hadisi sahihi ne, sahihi ne. Wala yakhfa anna hadha al khabara, to wannan magana fa ƙuru-ƙuru take, la yakhfa, ba ta ɓoyuwa cewa annal khabara, wannan hadisi, wa kathirun min al akhbari, da kuma dai da yawa daga cikin hadisai as-sahiha waɗanda aka ruwaito ingantattu, sarihatun, sun yi bayani ƙuru-ƙuru fi naqsil qur'ani, cewa qur'ani wannan da ke hannunmu a tauye yake, ma'ana fa bai cika ba. Wannan riwaya gashi ya ce mata ingantacciya ko? To sai ce da ita da irin irinta waɗanda suke sahihai ne sun tabbatar da cewa lalle alƙur'ani da ke hannun mutane an yi naƙasu a ciki, wa taghyirihi, kuma an jirkita shi, an cancanza shi. Wa indi, a wurina, shi in ji shi fa, annal akhbara fi hadha babi, cewa hadisai a wannan babin na cewa qur'ani an jirkita shi, mutawatiratun ma'anan, sun yi tawaturi, ba zancen ƙarya a wurin mu cewa wannan hadisai tabbatattu ne cewa ƙur'anin nan an jirkita shi, ba haka yake ba. Don haka waye zai zo yana ce maka wai ƙarya ake musu, ba su faɗi cewa an canja alƙur'ani ba? Ƙuru-ƙuru gashi. Sai ce wa tarhu jami'iha, kuma kore waɗannan hadisai, mu ƙi aiki da su gaba ɗaya, mu watsi da su, yujibu raf'a al-i'timadi anil akhbari ra'san, yana wajabtar da gaba ɗaya ma hadisan mu kenan sun zama ƙarya, domin hadisan da suka kafa aƙidar imaman nan su ne hadisan da suka zo da wannan abu. In mun ce hadisan nan ƙarya ne, to duk hadisan da suka kafa wannan mazhabar ma gaba ɗaya kenan mazhabar ta rushe. Kun ga wannan takaici yake wa mazhabarsa, yana takaicin cewa to abu fa zai ruguza mana lamari gaba ɗaya. Sai ce sai ke cewa ra'san bi anna dhanni anna al-akhbara fi hadha al-babi la yaqsuru an akhbar al-imamati, fa kaifa yuthbitunaha bil khabari. Sai ce waɗannan a gani na ba, wato ba su wuce, ba su gaza muhimmancin su hadithan da suka zo a babin imama ba. To ya za a tabbatar da su kuma ba a tabbatar da waɗannan ba? Don haka dole ne in dai wannan hadithai ingantattu ne, to dole ne mu yarda cewa alƙur'anin nan ba cikakke ba ne, an canza shi, an jirkita shi. Kun fahimci wannan zancen? Mu karkare da maganar ƙarshe ta Ni'matullahi Aljazairi, shi kuma a cikin littafinsa Al'anwar An-Nu'maniyya, gashi a juz'i na 2 a wannan taba'ar ta abin nan Mu'assasatul A'la littiba'at, wanda ya masa muqaddima shine Muhammad Ali Al-Qadi At-Tabatabai, a juz'i na 2 a shafi na 315. Na ji nan ne ko ban sa layi ba? Yau ga inda ya fara maganar nan, yana cewa al-thalithu, nukta ta uku daga cikin nuktotsi da ya magana, anna taslima tawaturiha, Anil wahyi ilahi, cewa in muka sallama muka miƙa wuya cewa a waɗannan riwayoyi sun zo ne ta hanyar wahayi daga Ubangiji, wa kaunil kulli qad nazala bihi ruhul amin, cewa wannan riwayoyi da muke cewa Qur'ani nan haka aka saukar da shi, nan ma haka aka saukar da shi, mu yadda da musallama cewa haka mala'ika Jibrilu ya zo da waɗannan ayoyi, yufdi ila tarhi al-akhbar al-mustafidati bal al-mutawatirati dallati bi sarihiha ala wuqu'i at-tahrif fi al-Qur'an. To abin da yake faɗa shine, in muka yadda da wannan riwaya cewa alƙur'ani nan da ke hannun musulmi gaba ɗayan al'ummar duniya haka mala'ika Jibril ya zo da shi, in dai mun yadda da wannan, to wajibi kenan mai watsi da hadisanmu ingantattu da suka zo akan cewa ƙur'ani an jirkita shi. Kaga kun san shi majalisi baya tsoron wasu abubuwa ƙuru-ƙuru ke faɗa, saboda shi ɗan mazhabar ikhbariyin ne. Duk abin da suka zo a ruwayoyin nan ya yarda da su. Don haka yana mujadala akan shi waɗannan abin da ke cikin ruwayoyin nan gaskiya ne. In ba ku manta ba, a maganar Ismatul Anbiya ai ya faɗi wannan, mun karanta a juzu'i na 25 da yake cewa ga shi dai Allah subhanahu wa ta'ala a ƙur'ani da kuma hadithai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mana cewa annabawa suna yin rafkanuwa, amma kuma gashi mu muna da riwayoyi daga imamanmu cewa ba sa yi. To in har muka yadda da wannan riwayoyi, to dole kuma kenan mazhaba fa ta faɗi. Sai ya ce dole kuma gaskata waɗannan riwayoyi kamar da suke. Kaga kenan ƙur'ani ne zai faɗi. To nan gurin ma abin da ke faɗa kenan, in har muka yadda da cewa alƙur'ani kamar da mala'ika Jibril ya zo da shi a hannun musulmi baki ɗaya haka yake, to wajibi ne kenan mu yi tarhil akhbaril mustafida, mu yi watsi da hadithan nan mustafida da suka zo da yawa ta hanya da yawa, balil mutawatira, kai abin nan mutawatirai dai, addallati bi sarihiha, wanda suka kuru-kuru suka yi nuni ala wuqu'i tahrifi fil qur'ani kalaman wa maddatan, da maganar da kuma ainihin lafuzan da komai da ke ciki, ma'ana da ma'ana da kuma lafazi. Abin da ke nufi kenan, ma'ana lalle mu yadda cewa ai wannan qur'ani an jirkita shi, ba shi ne wanda Allah subhanahu ta'ala ya saukar ba, in dai za mu yadda da waɗannan riwayoyi. To kun ga yanzu an samu karo da qur'anin Allah da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gefe guda da kuma riwayoyin Shi'a. Shi nan yana karewa lalle a tsaya kan riwayoyin nan, domin ku a imma ne suka faɗa, imma ba sa kuskure, a imma kuma ba sa rafkanuwa. Don haka ko da bayan annabi sun ce qur'ani ba daidai yake ba, magana su ita ce gaskiya. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, sai ta tashi daga aiki, ba za a yadda da ita ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke mana. To dole mu tsaya anan, kuma lokaci ya riga ya kure. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.